Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane da dama sun rasa rayukansu a hare-haren Lakurawa a jihar Kebbi da ke Najeriya. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. 'Yan ƙungiyar Lakurawa sun hallaka mutane da dama tare da lalata ƙauyuka guda bakwai a hare-haren da suka kai a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, kamar yadda 'yan sanda suka shaida wa AFP a ranar Alhamis. Kakakin 'yan sandan jihar Kebbi, Bashir Usman, ya ce 'yan ƙungiyar Lakurawa sun kai hari a ƙauyukan da ke gundumar Biu a yankin arewa da misalin ƙarfe 1:15 na rana a ranar Laraba. Wani rahoton tsaro da AFP ta gani ya ce maharan sun hallaka mutanen ƙauye fiye da 30. Usman ya shaida wa AFP cewa an kashe mutane da yawa, yayin da mazauna Mamunu da Awasaka da Tungan Tsoho da Makangara da Kanzo da Goron Naidal da Ɗan Mai Ago suka yi gangami domin tunkarar maharan. Ya ƙara da cewa maharan sun kuma sace wasu shanu a cikin hare-haren. An aika 'yan sanda, sojoji da kuma 'yan sa kai na yankin nan take zuwa wajen da abin ya faru. Hare-haren sun faru ne kwanaki bayan da jihar ta karɓi baƙuncin bikin kamun kifi na Argungu da UNESCO ta saka a kundin tarihi na duniya, kimanin kilomita 60, mil 38 daga yankin arewa inda aka kai hare-haren. An zargi ƙungiyar Lakurawa da kai hare-hare da dama kan al'ummomi a arewacin jihar da kuma jihar Sokoto mai makwabtaka da ita. Mambobin ƙungiyar suna kai hare-hare masu muni daga dazuzzukan da suke samun mafaka, suna satar dabbobi da kuma sanya haraji ga mazauna yankin. Gwamnatin Najeriya ta ce hare-haren sama da sojojin Amurka suka kai a ranar Kirsimeti a Sokoto sun shafi 'yan ƙungiyar da kuma gungun 'yan fashi. Wasu masu bincike sun danganta ƙungiyar da ƙungiyar 'yan tayar da ƙayar baya da ke yankin Sahel, wacce ke da ƙarfi a ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Mali, duk da cewa wasu na musanta hakan. Ayyukan ƙungiyar sun ƙara ta'azzara rashin tsaro a Najeriya. Ƙasar Afirka ta Yamma tana fama da rikici da aka shafe fiye da shekaru 16 ana yi a arewa maso gabas da kuma rikicin manoma da makiyaya a yankin arewa ta tsakiya. Haka kuma tana fuskantar tashin hankali mai tsanani na 'yan aware a kudu maso gabas da kuma sace-sacen mutane domin neman fansa da ya addabi arewa maso yamma. Yanzu haka Najeriya na neman tallafin fasaha da horo daga ƙasar Amurka ga sojojinta da ke fafatawa da ƙungiyar bayan sake ɓarkewar rikici da ya haifar da tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Rundunar sojojin Amurka ta Afirka ta ce ana sa ran sojoji 200 za a kai ƙasar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce tashin hankalin da ke faruwa a wurin ya yi daidai da musguna wa Kiristoci, wani abu da ɓangaren masu tsananin kishin addini da siyasa na Amurka ya daɗe yana yarda da shi. Gwamnatin Najeriya da ƙwararru masu zaman kansu da dama sun ce Kiristoci da Musulmai duka suna fuskantar matsalolin tsaro a ƙasar. To masu sauraron mu, wannan shine aka yi yadda aka yi aka hallaka waɗannan mutane a jihar Sokoto, wato a jihar Kebbi. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ji kan waɗanda suka rasu ya kuma kawo mana ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Mun gode.